Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu yi bayani ne akan muhimmancin sinadarin nitrogen da ke cikin iska. Kamar yadda muka yi bayani a rubutunmu a baya, mun ce iskan ga da muke ji a wannan duniya tamu yana ƙunshe da sinadarin nitrogen, oxygen da kuma wasu sinadarai. Nitrogen shi ke da kaso 78 na iska, oxygen na da 21, sannan sauran suna da kaso 1 cikin 100. Nitrogen wato wani sinadari ne wanda ke da triple bond, domin ba a iya samun shi a matsayin nitrogen a elemental state, a matsayin element, sai dai as molecule. Atom biyu ne suka haɗu suka yi nitrogen, kuma abin da ke tsakaninsu shi ne kara uku. Mun yi bonding, shi muke kira triple bond, wato kara uku ne ke tsakanin atom ɗin nitrogen ɗin guda biyu da suka haɗu suka ba da iskar nitrogen, wato nitrogen gas kenan. Hakan ya ba shi wani ƙarfi na musamman fiye da sauran sinadaran da ke cikin iska. Wannan ƙarfi ba haka kawai Allah ya yi shi ba, akwai manufa wanda mu muka iya ganewa kenan, sauran kuma an bar ma Allah sani. Sinadarin nitrogen Allah ya yi shi da wannan ƙarfin, kuma wannan ƙarfin ya ba shi wata dama ta musamman wanda muke kira chemical inertness, wato is chemically inert, ba kasafai yake haɗuwa da sauran sinadaran a cikin iska ba. Wato hakan ya sa yana zaune ne yana cin gashin kanshi, kuma hakan ya ba shi daman daidaita al'amuran sauran sinadaran a cikin iska. Babban abin da nitrogen ke yi shi ne daidaita al'amuran oxygen. Oxygen wani sinadari ne da ke supporting combustion. Bayan amfani da oxygen da muke yi wurin numfashi, domin da shi ne muke numfashi, nitrogen yana saita al'amuran shi, domin bayan al'amarin numfashi da muke yi da shi, yana supporting abin da muke kira combustion, wanda idan ba don Allah ya yi nitrogen a cikin iska ba, da ƙyatta ashana guda haka ya isa duniya gaba ɗaya ta ƙone. Domin oxygen duk inda suka haɗu da wuta ruruta ta yake yi, ƙara ta yake yi, shi muke ce ma yana supporting combustion, wato yana ingiza ta kenan, yana tunzura wuta ne, ba rage ta yake yi ba. Shi kuma sinadarin nitrogen saɓanin haka ne. To wannan yanayi da muke samu a duniyarmu ba komai ba ne, aikin nitrogen ne cikin ikon Allah. Wannan shi ne aiki na farko. Na biyu, yana saita numfashi, yana rage pressure na oxygen, wanda ya sa shi ne muke samun daidaito a numfashinmu. Wannan shi ne.